Kaico na abin takaici da muka samu kanmu a ciki, musamman mu musulmin arewacin Najeriya. Akan yau sai ka ɗauki musulmi ya ƙi nuna maka aminci da amana. Sai ka ɗauki kafiri ya nuna maka aminci da amana. Kaico. Ka je ka ga duk wata ma'aikata yau da musulmi zai buɗe ta. In ya ɗauki namu kwana biyu sai ga sun rusa ta. Wannan abin akwai ban takaici jama'a. Wallahi akwai ban takaici. Yau supermarket sai ga an kafa ta, sai ga an ɗauki 'ya'yan arna, sai a ce saboda su ne ba su da lalaci, su ne kuma suke da amana. To me yasa mu muke da lalaci? Me yasa ba mu da amana? Shago yau za ka buɗe ƙaramin shago a anguwa, sai ka sanya ya ɗan musulmi. Kafin wani lokaci sai ga ya mai da wurin hirar 'yan mata da samari. Maganar kasuwancin tana neman ta tashi. Sai zama wani gawurtaccen mai gidan kanshi, ka nemi ka rasa yadda za ka yi da shi. Duk waɗannan suna daga cikin abin takaici. Sannan jama'a, in ka taho waɗannan matsaloli da ake magana na ujura, ka ɗauki mutum ƙwadago na harkar leburanci, ka ɗauki mutum game da aiki na gini, abin da ya shafi kafintanci, abin da ya shafi aikin fenti, abin da ya shafi waɗannan abubuwa jama'a, sai zama mutanenmu ana kuka da mu a wajen rashin amana. Wallahi jama'a mu gyara wannan matsala ce babba gare mu. Yau idan ka tafi za ka je ka ga yadda ake mana gori a Abuja cewa musulmi malalata ne, musulmi ba su da kaza. In ka ɗauke shi aiki bayi da ladabi. Sai ka ga musulmi ne darakta a yau ko minista, idan aka ɗauki direbobi sai ce a kawo mai sunan, da ya ga John ko Jacob sai ce wannan za a bashi. In aka ce ga Abubakar sai ce a'a, za a san Abubakar. Wajibi ne mu gyara jama'a, wajibi ne mu gyara wannan. Ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, amma abin da ya bayyana game da halayenmu kenan. A garin nan jama'a, yau kusan shekara 15 ko 16 na iso garin nan, na samu kuɗi jama'a daga Port Harcourt, na zo zan gina wa mahaifiyata gida. Sai ta ce a rusa nata in gyara mata yafi in gina mata wani daban. Muka zo aka rushe gidan nan, na ari ɗaki a gidan makwabta na sakata. Muka zauna aka nemo mini yara Hausawa musulmi 'yan cikin muciya gaba da baya waɗanda an bani shaida sun iya gini. Na ce musu to ba a garin nan nake ba yanzu, ina zuwa ne, kuma na zo ne da ga abin da na zo da shi, amma yanzu alƙibla ta canza, don haka za a rushe gidan nan ne gashi gashi, kuma an rushe. Kaza me za a siya, kaza suka ba da lissafin komai. Bayan kwana biyu na kawo kuɗin kayan aiki da kuɗin aiki da komai na danka musu, sai na tafi. Na rantse da Allah haka na shigo Zaria da la'asar sakali, na zo na sami yadda na bar gidan nan a rushe, haka na da na same shi. Hankali na ya tashi, na je na nemi wanda ya haɗa da su. Malami ne, malamin Islamiyya a nan babban titi. Muka je aka zauna, aka nemo mahaifinsu. Kawai mahaifinsu abin da zai ce, na yi ta musu faɗa, na yi musu faɗa, to abu ne in ka haifi mutum baka haifi halin shi ba. Na ce to shikenan, na ce to shikenan, yanzu ni a bani kuɗi na kawai. A an kashe kuɗi. Na je na ɗauki 'yan sanda. Zuwa magariba sai ga dattawan anguwa sun zo bani haƙuri, ai ka fi ƙarfin wannan. Na ce a na rantse da Allah har yau ba a biya ni kuɗin nan ba. Naira 68,000 kuɗin kayan aiki, 22,000 kuɗin gini, naira dubu nawa kenan, 90,000. Kuma yaron da ya haka ya mutu yanzu yana kabari, kuma wallahi ni ban yafe ba, kuma ba zan yafe ba, sai ranar lahira zai biya ni, saboda ya tozarta ni, ya tozarta min uwa. Da la'asar ɗin nan sakaliya jama'a, na je na ɗauko wani kirista ɗan ƙabila Igala a nan kan kwanan ainihin wato Alibaba. Da la'asar ɗin nan na ce mishi to yaushe za ka zo? Ya ce a, ya ce shi fa abin da yake zaune da shi garin nan kenan. Da la'asar ɗin ya fara ginin.
Kafin gobe la'asar ya kai linta. Sannan shahararren abu ne aikin makarantar nan, kuna gani. Wundunan nan ga su, Bahaushe musulmi na ɗauka, sai da na ɗauko abokina abokin shi na sa a tsakani, na ce don girman Allah kar ya ba mu kunya, saboda ya taɓa yi ya ba mu kunya. Shaguna ne ga su can, ga ɗaya can ƙofar gidana, na bashi zai mana ƙofofi guda biyu. A cikin shekara 2 ya yi ɗaya da ƙyar, mai walda ne, ya yi ɗaya da ƙyar, ɗayar sai bayan lokaci ya gama ta. Bogulanta har yau bai kawo ba, yau kusan shekara nawa, tun 2007 har yau bai kawo bogulanta ba. Muka zo muka ce a wuce wannan, a zo a yi wannan maganar. Ya ba mu charges, nawa ne kuɗin da zai mana aiki? Zai mana aiki 600,000 da wani abu da 25, 625,000. Sai na kawo ₦500,000 gar, sai na bashi, ya rubuta rasit a bisa zai mana waɗannan wunduna guda 25 a cikin wata ɗaya. Amma jama'a, har bayan wata 5 da ƙofofin da wunduna, an samu ƙofa ɗaya, an samu wundo ɗaya. Ƙarshe sai a ina? Sai a police headquarters aka raba mu. Sannan sai ga dattawan Muciya an sake tahowa nan, an zo an zauna nan, za a bani haƙuri. Na saurare su tsaf, sai na ce musu amma ba zan haƙura ba. Haka ce me yasa? Na ce wallahi ba zan haƙura ba. Na ce kai wani kana da hali? Ya ce eh. Ka bani kuɗi na, kai ka je ka yi haƙuri da shi, amma wallahi ba zan haƙura ba. Sai ɗayan ya ce gaskiya shi ma bai goyi bayan a haƙura ba. Sakamakon wannan muka ɗaga lokacin buɗe makaranta, muka ɗaga lokacin kaza, muka ɗaga lokacin kaza, muka ɗaga lokacin kaza. A wancan lokacin da aka yi wancan na Muciya, sai aka kewaya ana cewa ai Albani yanzu ya yi kuɗi, je kaka gani wani arne ya ba ginin gidan uwarshi. A lokacin amsar da na bayar kawai na ce sarkin musulmi ne ni da zan ce duk abin da zan yi sai da musulmi zan yi? Ai ba sarkin musulmi ne ni. Wannan waƙe mu ne jama'a, wajibi ne mu ji tsoron Allah. Wannan abin yana da ban takaici jama'a, wannan abin yana da ban takaici, wallahi wannan abin yana da ban takaici. Mutum zai zo ya ce maka ba shi da aiki, ka ɗauke shi ka kai shi, sai je zuba maka da mutunci. Jama'a mu gyara. Idan ƙasar nan ta ci gaba a yadda take a yanzu ko, na rantse da Allah kuɗin Oka sai ya tabbata, imma hissiyan wa imma ma'anawiyan. Oka ɗin na wani kafiri ne da suka yi juyin mulki, sai suka datse wasu jihohi nan, sai suka ce mu sun tura mu Nijar, sun haƙura da mu, ba su buƙatar mu. Wannan ku na Oka, ina son ka gane theory ne wanda yake philosophy ne, wato tunani ne, wata aƙida ce. A yanzu da yawa abin da ake gani kenan, ba mu da wani amfani a ƙasar, ba mu da wani contribution towards the development of the nation, ba ma amfanar ƙasar da komai, ba ma iya producing komai, we are not productive, ba mu da wasu resources, ba mu da wani abu. Har ran nan ana bakan magana aka ce ko a majalisa duban su ba abin da suke iya surutu sai dai me, sai dai bacci kawai, amma an zo magana kuɗi sun fi kowa. Haka ake goranta mana. Ba ina cewa lallai na yarda da aibin da ake faɗa mana ba, amma akwai wata shubuha a kanmu. Kar ka sake ka ba da damar shubuha a kanka. Gaskiya saboda Allah dole mu gyara jama'a. Idan ka tafi Abuja yanzu ƙarfe 6 za ga magina suna fara gini. Daga ina maginan nan suke? Daga Makurdi, daga Owerri, daga Ibadan, daga kaza. Sai ka ga wani abin mamaki, sai ka ga 'ya'yan Hausawa musulmi da ke tafiya nan su ma kuma sun ɗauka haka. Nan kuma muka ɗauke su za su yi aiki fa. Za ka zo da safe, sai 11 zai zo. In ya zo 11 kuma wai sai ya ce to bari ya je ɗauko kayan aiki. Ya zo a makare sai 11 ya zo, kuma wai da ya zo yanzu to ya zo ya gaya ma ya zo ne, to bari kuma ya je ya ɗauko kayan aiki. Tsakani da Allah jama'a, yaushe za mu ci gaba da haka? Ba za mu ci gaba ba, ba za mu ci gaba ba jama'a.
Wallahi tallahi dole mu gyara. Kun ga idan ba haka ba, waɗannan mutanen da muke ganin su na 'yan Niger Delta ko, wallahi sharrin su yafi sharrin Ojukwu, sharrin su yafi sharrin 'yan Biyafara. Makircin da suka shirya mana a yanzu, wallahi Allah ne kaɗai zai iya hayar da mu da imaninmu. To in kuma Allah ya tuhumce mu ba mu da imani, wallahi zai sarayar da mu a hannunsu. Sun tura matasansu, matasa ne ba wanda ya koya musu, sun iya abin da suka iya 'yan Niger Delta. Balle yanzu an ɗauki mutum dubu nawa, an je an ce ana training ɗinsu, za su dawo me za su yi? To sai kai ka fara fahimta in kana da nazari. To tattare da haka jama'a, mutanen mun gari ya waye, madadin ka yunkura kai wanka, to yanzu me za ka yi? A sai mutum ya ƙara gyara wurin zama. Ka je ka gansu su ƙarfe 4 na asuba arniya ta tashi, ta tafi bakin ruwa ɗibo ruwa, ta yi wanka, ta gyara, ta tafi, ta je ta zauna ta fara gasa kifi ko gasa masara. Saboda haka ba ina aibanta 'yan uwana musulmi ba ne ko 'yan uwana 'yan arewa, amma akwai takaici a ce naka kullum shine kashin baya. Akwai abin takaici. To sa'an nan ka dawo ɓangaren yaranmu, ka je ka bincike in an rubuta jarabawa me yake faruwa tsakanin yaranmu da yaransu can. Za ka ga adadin yaransu da suka rubuta jarabawa a jiha ɗaya sun kai adadin yaranmu na jihohi 5. Tattare da haka je ka ga irin yadda sakamakon jarabawa yaranmu yake kasancewa. Don haka su je su cika jami'o'insu sannan su kwararo su zo su cika namu. Iyakacin kalmar da muke iya faɗi sai mu ce ai duk result ɗinsu result ɗin ƙarya ne. To in ka ce duk result ɗinsu result ɗin ƙarya ne, magana ce ka yi, amma implication ɗinta yana da yawa. Kenan yanzu dukkansu da suka zo suka taru suka cika ABU da result ɗin ƙarya ne? Ashe ABU tana ɗiba masu result ɗin ƙarya kenan? Ashe Usman Dan Fodio University Udus, ashe Unimed, duk inda ka je a Najeriya sun cika ta. Najeriya ta Arewa. Jami'ar da kaɗai suka yi ƙoƙari suka iya riƙe pride ɗinsu gwargwado, ɗan gwargwado su ne Kano, su ma ba irin yadda muka sani a da ba. To amma wajibi ne mu gyara, wajibi ne mu gyara jama'a. Babban mutum sai zo ya kamfani a garinsu, amma sai ya ce zai tafi zai ɗauko arniya ya yi aiki da ita a Abuja, ya ga ta iya aiki, ta iya amana, ta iya kaza, shikenan. Wani babban ɗan takara da muke da shi a jihar nan namu, duk talakawa shi suke so in aka zo zaɓe. Idan ka je ofis ɗin shi a Abuja kaf babu mai sallah, shi kaɗai ne mai sallah ofis ɗin, har direban shi ba mai sallah. Shi ne wata ran na ce mishi amma ya haka? Ya ce ai shek ya kamata in tambaye ka ya aka yi ne. Na ce ai ofis ɗinka ne. Ya ce to ai ku ne malamai kun fi mu sanin dalili. Ya kauce, ni ma na kauce. Ya ce to billahi lazi ba wai Hausawa musulmi ba, 'yan garinmu na rinka ɗibowa, 'ya'yan 'yan uwana da ƙannena. Ya ce amma wallahi sai da suka rushe ofis ɗin, sai da na rufe ofis ɗin na sake nemo jali, sun rusa ni gaba ɗaya. Ya ce shi ne da ne reshuffling gaba ɗaya, ya ce ni ne kawai musulmi, in ta da iƙama ta in yi sallah ta ni kaɗai. To jama'a babu haɗari? Akwai haɗari, akwai haɗari. Yanzu ku je gidajen mu a Abuja ku gani, duk wani gidan babban mutum a Abuja ka je gani, madan ƙasa ne da madan sama na 'yan Nasarawa arna daga cikinsu. Kabilun mada akwai musulmi da yawa cikinsu, amma sai kaga in su ɗin ne ma za a ɗibo, sai a ɗibo arna, sai a ɗibo arnan Plateau. Sannan kuma makirci ne aka shirya a Abuja nan, makirci, babban makirci, saboda I am a living witness, na taɓa gani da ido na makircin ya bayyana a wani gida. Za a kawo yara ne waɗanda suke kai in ga gan sai ka ga waɗannan an kawo su ne su zo su yi aiki. A'a, yana daga cikin aiki ne, takhtiti ne na kan. Sai a je a samu 'yan mata 'yan coci masu sura dirarru masu kyau, amma sai ta sa kayan gwanjo, sai a ganta wata susutacciya. Sai a zo sai a ɗauke ta gidan wani babban mutum, shine permanent secretary, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Ta kwantar da kanta tana ladabi, tana ladabi, tana ladabi, ashe so take ta zo ta ƙwace gidan ne. A gabana sai da aka yi haka. Kafin wani lokaci shikenan Matar shi kullum tana wulaƙanta shi, tana ɗaga mishi kai, tana kaza. Wannan ɗin nan duk wannan muskutaccen siket da take sawa, surarta tana fito mishi yana gani. Sai ya san yadda zai tura matar ganin gida wani lokaci. Kafin wani lokaci ya ɗirkawa yarinya ciki, yar Jos. Ya zo yana a sirrance a zubar da ciki. Ta yi tsalle ta ce ta zubar da ciki, eh, ta samu albarka daga Allah ta zubar ita. Kun san me ya faru? The next day sai ga ta da uwarta da ubanta da fastoci. Haka ce, a Alhaji, eh, ai wannan albarka ce, har da fasto fa, ai wannan albarka ce, albarka, ai wannan albarka Allah ce, tunda kuna yin mata biyu sai ka riƙe ta ai. Shikenan. Ita kuma mata ta dawo, shikenan. Muka zaunar da ita, ke eh, to wannan jarabawa ce, ki daure. Ta ce ita eh, Allah ya kiyaye, tunda shi dan iska ne za ta bar gidan. Na ce ta ce wallahi sai ta bar gidan. Shikenan. Ta bar gidan, ta bar 'ya'yanta. Wannan yarinyar gida ta haihu, an ɗaura mishi aure da ita. Aka ce ta yi sallah, ta ce ita ta yi sallah? To yanzu ita ce matar shi. Wannan jama'a a gabana aka yi, ni ne alƙalin sulhun magana, ina danne ita matar, kacce kaza kacce, ta ce a ta tsalle ta tafi. Shi kuma wannan dama ta yi mishi. Ni da kai ne masu addini ustazai muke ganin ta arniya, shi ba ruwan shi san makal. Tunda ta yi mai, tana da kyau, tana da sura, tana da kaza, yanzu ta zama ita ce matar shi. Ta musulunta, ta ce ita ce sallah, eh, ba yadda za ta yi sallah. Sannan waccan ta gudu ta bar 'ya'yanta a gidan. Kafin lokaci shikenan sai abu ya bayyana, ai wannan yana daga cikin wani takhtiti, wani plan da aka yi wa musulmi a Abuja. To ka je har yanzu ka ga me ya canza. Duk wani da zaka ji an ce minister of kaza, minister of kaza, wane director kaza, wane shugaba kaza, sai ka je ka ga arne ne gateman din shi, arne ne direban shi, arne ne laundry mai wanki, arne ne mai guga, arne ne mai yauce fa ne, arna ne masu girki, arna ne masu shara, su ne masu tarbiyyar 'ya'ya, kuma makaranta arna zai kai 'ya'yan. Abin akwai takaici. To ni nan ina bugun jaki ne, ina bugun taiki. Mu dai dole mu gyara, dole mu gyara. Na Bahaushe ne dan uwanka ya ɗauke ka aiki, amma shi director ne, shi minista ne, shi permanent secretary ne, ma'ana babban mutum ne kenan. To kai sai ka yi hikima, kar ka je ya sa hula a gaban goshi, kai ma ka sa hula a gaban goshi. Galibi abin da yake damun mutanenmu, sai mutum ya ce, a yo bawa ne ni? Ai ba bawa ne ni ba, aiki ya ɗauko ni. Shi kuma wancan arne sai rinka ladabi. Kafin ƙarfe 6 ya zo ya share mota, ya goge ta, ya sa ta tayi slow, ta yi sanyi, ta gyaru. Oga na fitowa sai mai ruku'u, sai ji daɗi. Kai kuma in ya fito ma sai ya yi maka magana, wane, sai ka ce eh, barka da asuba. Gaisuwarka a tsaye kamar azara, madadin a ranka daɗe, barka da fitowa, an fito lafiya lafiya, Allah ya taya ma, Allah ya taya ma. Kar ka ji wai drama ce nake, wallahi haka suke so. To wajibi ne wallahi sai mun gyara jama'a. Kuma wallahi a cikin coci ake sa su ane musu hudubar kuyi kaza. Me yasa mu ane mana wa'azi a masallaci ba za mu yi ba? Ladabi aka ce, ba a ce kai mishi sujuda ba, ba a ce kai mishi ruku'u ba, amma me ya aibi in ka ce mishi ranka ya daɗe? Me ya aibi in ka ce yalla bai? Menene aibi in ka haɗu da shi, ranka ya daɗe, barka da fitowa, an fito lafiya, to Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara taimakawa. Yana ganin ka ustazu, in ka ga al'amura sun dabirce mishi sai ka zauna, yalla bai, eh, mas'alolin nan in Allah so za mu taya da addu'a, sai ka ga ya fara matso da kai kusa. Eh, sai ga ya fara matso da kai kusa. Haka ake yi. To amma mutanenmu gaskiya su manyan suna da nasu matsalolin, mu kuma talaka muna da namu matsalolin. Wallahi in ba mu gyara ba jama'a, babu shakka ci gaba da zama da mu a ƙasar nan yanzu fa ana ganin ba mu da amfani ne, yankinmu ba shi da amfani. Haka ake ganin mu. Ana ganin mu dama in ba siyasa ba dama ba abin da ɗan arewa iya. Kuma yanzu an gama ƙwace siyasar kaf a hannunmu. Karatu dama na boko an tabbata Yarabawa ne 'yan boko, munan duk hayaniya ne ake yi.
Kasuwanci dama Inyamurai ne. To abin da ya shafi mulki fa, 'yan Niger Delta, 'yan ta'adda sun karba. To me aka bar Bahaushe da shi? An bar shi da rawani. Ai, an bar mu da rawanin sarkin musulmi, bandir uku. Shi ne. Amma hakikanin mulkin fa yana can. Ka je ka ga strategical yadda suke ta cire mutanenmu a wasu sensitive positions, wasu mukamai manya, suna ta saka nasu, suna ta saka nasu. Sannan duk wani wuri da ba a tunani na mallakar gidaje, masana'antu, kamfanoni, sana'o'i, ka je ka gani. Ka je yanzu ka ga kasuwancin Abuja, dama Lagos dai ba a hannunmu take ba. Ariaria Market ba a hannunmu take ba, a Aba. Ina ne yake a hannunmu? Je ka ga Kano. Uniform ne muka zo za mu siya nan, Bahaushe ne wanda na san shi babban dila ne. Sai ce mini gaskiya in dai uniform ne, wallahi ya ce duk Kano sai dai wurin Inyamurai. To ni ma da nawa ɗumin kan na ce a'a, ni kam zan tafi da kaina wurin Bahaushe zan siya musulmi. To amma ba abin takaici ba ne? A wurin Bahaushen na je na siya musulmin, amma ka san sunan layin, wai layin ma sunan shi layin Inyamurai a cikin Kantin Kwari, saboda su kaɗai ne zalla suke abin nan. Din da ka ga Bahaushe to gashi nan a Kano. Dubi sana'ar magani, su ne a gaba. Dubi sana'ar spare parts, su ne a gaba. To, lasna min al'iri wala min an-nafir. Mu ba ga jaki ba, mu ba ga mangala ba. An yi batan bakatanta. Ka je gidajen Yarabawa ka gani, za ka ga lauya a gidan, za ka ga accountant a gidan, za ka ga kaza a gidan, za ka ga kaza a gidan. Mu kuma yaran mu fa, gashi nan ba su gama secondary ba, drop out, gashi nan sun cika gidajenmu. In ka samu yaro zai iya baka analysis akan Hausa film, duk 'yan film ɗin nan ya san sunansu. Kuma wai zai ta maka labari, ai wane da ka gan shi yayi digiri, wane yayi digiri ya koma yana drama, kai kuma da kake kallon drama fa digiri nawa kai? Ko kunya ba kwa ji? To sa'an nan yanzu ka je ka ga a nan ABU ba a daɗe ba aka fara yin nursing akan digiri. Digiri akan nursing. Ka je ka ga yanzu su wane ne leading? ‘Yan matanmu ne ko kuwa ‘yan matansu? Tafi School of Health Technology, ga ta can hanyar Jos take, wancan gwamna ya tarkata ta dawo da ita nan cikin garinsu. Har yanzu da ta dawo ɗin je ka gani, su wane ne, an sa mata sunan sarki wane, su waye manya a ciki. To me ya same mu? Shiga FCE ka gani, su waye kan gaba. Wajibi ne mu gyara. Waɗannan maganganu kamar yadda na ce ba su da alaƙa da darasin nan, sai dai na hasashi alaƙar su ne wajen in har buƙata za ta sa a ɗauki kafiri ya yi aiki. To yau da dama daga cikin al'amuranmu jama'a, akwai musulminmu da suka cancanta amma amana ce babu. To wannan kuma babban matsala ce. Mutum ba zai zo ya zuba dukiyar shi ya buɗe shago saboda son addinin musulunci ya ɗauke ka ka cinye mishi ba. To kuma in ya ɗauki wannan arniya mai guntun siket, ita za ta riƙe amana. To yanzu wannan ba abin takaici ba ne jama'a? Ku je ku binciki dukiyar Dangote a hannun suwa take a yau a Najeriya. Dukiyar Dangote, ka je ka binciki a hannun suwa take. Suwaye manya-manyan abokan Dangote? Taro nawa za a je ma yau ka ga Dangote ya sanya doguwar riga? Last taro da aka ya buɗe shagon shi, ya buɗe wurin kamfanin siminti a jihar Ogun. Ka je ka gan shi. Gashi nan da shi da Goodluck. Goodluck yana zaune cikin bakar riga, shi ma shi Goodluck ma ya sa ma kayan Yarabawa, shi ko Dangote ya sanya coat ne. To in ka je zaka ga duk ya ba da good recommendation akan manajojin shi, suna kula da amana da kaza da kaza. Shin amana ce suke kula da ita? A wasu dabarbaru ne suke, wata yaudara ce suke yi. Me yasa mu ba za mu iya yin abin da za a ce muna da kula da amana ba?
Daga ji mutum ya ce an kore ni sai me?